Daga Central Bank sun kira, mun kira, mun tattauna da su cewa malam, muna nan muna bin diddigin abin. In ya kai lalle a gaya ma jama'a, in abin yakan kama aje a nemi rancen, tunda dai babu ruwan da muke jin tsoro. Kuma in har haka ya tabbata, abin mu gode wa Allah ne, domin abin da muke cewa mu 'yan ƙasar nan ne, muna da haƙƙi ta kowace fuska kan dukiyar ƙasar nan ta hanyar da ta halatta. In akwai wani package, wani shiri na ba 'yan ƙasa rance, to dole a kalli addininmu. In akwai abin da aka haramta mana, idan wasu abokanan zaman mu sun yarda, to mu shine ma'anan yani an-nizamul federali ai, ko ba haka ba? Shine a tafi a sama a tare, amma kowa da abin da yake da shi. Shi suke kira unity in diversity, al-ittihad waqt al-furqa ko at-tamayuz. To amma a ce an hana mutane, a ce a kowa ya je ka karɓa kawai duk ɗaya ne, la, ba ɗaya ba ne ya akhil kare. To mun yi farin ciki da Allah ya sa an yi ƙoƙari, 'yan uwa da ke kwamitin ba ainihin babban banki shawara, an yi iya iyawa an kai ga wannan jalli. To wannan shine abin da suka ce, wallahi satin da ya wuce ba mu ji abin da malai faɗa ba. To aka gaya mini, to bar in maimaita domin a ji. Mu ci gaba da addu'a abin ya ta, saboda 'yan uwa talauci ba kyau, kuma abin a kawar da shi ne. Shi yasa shari'a ta shar'anta mana ba da zakka, ta ce a ba da sadaka, ta ce a taimaka. Me yasa ma aka ce a ba da zakkar fidda kai? Ughnuhum an su'al, ku wadatar da su gaban roƙo a wannan ranar. To da haka abin da nake son tunatar da mu kenan, idan Allah ya kai rai abin ya zo, lalle wannan dukiya idan Allah ya kawo ta, aje a nemi rancen. In ya gagare ka, ka nemi waɗanda suka sani a cike maka fam ɗin don a samu. Kuma da fata Allah ya sa a dace, Allah ya yi mana albarka, ya sa mu yi sallah kuma.